Al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala yake cewa a cikin littafin sa At-Turuqul Hakimiyya, ya ce duk wanda zai ma shugaba nasiha, to kai ya masa nasiha cikin jama'a, ya keɓanta da shi. Yace domin kai ma shugaba nasiha cikin jama'a, farko abin zai fara ji ga rai nai, giyan mulki za ta motsa. In giyan mulki ta motsa, ga kai ɗinwa wane ne kai, sai ɗauki wani mataki mai tsanani. Kaga kai kayi kuskure kuma ka haifar da kuskuren shugaba. To kaji hikimar yin nasiha a ɓoye. Kuma yan je a ɓoyen, a yi magana da kalmomi masu taushi, masu jawo hankali, wanda ba su nuna reni ko rashin so ga shugaba. Ka yi amfani da kalma su nuna ƙauna da tausayi gare shi. In ba haka ba, sai a yi ɓanna. Haka Abdullahi bin Abbas wata rana yana zaune, duk ɗalibai an cika masallaci, sai wani mutum da ake ce ma Tawus ibn Kaysan al-Yamani sai ya ce sai dinga bayani akan shugabanni, ce shugabawa ne, shugabawa ne, shugabawa ne, yana tabbata shugabanni. Nan take sai wani mutum ya ran shi ya ɓaci, sai ya dinga suka shugabannin. Ai wani da ka faɗi wace amana ne, wani fa kashe mutane ya kai, wani kaza ya kai, ya dinga faɗin manganu na ɓace shi ga wannan shugabannin. Abdullahi bin Abbas yana jin haka sai ya fusata, sai ce masa: "La taj'al nafsak fitnatan lil qawmi zalimin." Yace kai, kaka ja kanka fitina, mutanen da suke azzalumai, kada sanadiyar su ka ja kanka wata fitina. Kaga nan take shi ma ya masa inkari, ina masa ba haka ake yi ba. Haka dai malamai daban-daban, Ibn Nahas a cikin littafin da muka sani mai cike da tarkace, Tanbihul Ghafilin, shi ma abin da ya faɗa kenan. Yace in za a yi nasiha ga shugaba, a yi a keɓance, ka a yi a bayyane. Yace kai in ma zai samu, kaka yadda a zama akwai na uku ɗinku. In za ka yi ma shugaba nasiha, ya ce kaka yadda ya zama akwai wani na uku ɗinku, ka keɓanta daga kai sai shi. To haka Bin Baz, Bin Usaimin, Al-Abbad da sauran malamanmu na sunna da suke da rayuwa da wanda suka rasu, duk sun tabbatar da haka. Daga ƴan uwa musulmi, abin da muke faɗi ɗin nan ba wasa ba ne, abin da muke faɗi ɗin nan ba kwaɗayi ba ne, abin da muke faɗi ɗin nan ba ganganci ba ne, abin da muke faɗi ɗin nan ba fadanci ba ne, ba neman wani abin duniya ba ne. Aqida ce, sunna ce, umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam, aiki ne kuma na sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku yi riko da wannan domin ku samu tsira.